Sai Kaduna, sai Katsina. Lokaci ne da za mu ba ku ku yi wa 'yan takara tambayoyi kai tsaye, ku ji daga bakinsu me suka tanadar muku a matsayin ku na al'umma a jihohin nan. Dama ce kuma ga waɗannan 'yan siyasa su tallata hajarsu domin ku siya. Ba wai muhawarar gwamnoni ba, a cikin shekarun nan muna da shirye-shirye na musamman da muke ta watsa muku a shafukan sada zumunta.
Ka iya gane lokacin da kake koyan yare, kawai zuwa yake maka.
Al'amuran da yake na al'umma, to rayuwarsa a buɗe take. Ban ga abin da mutum zai ce yana jin tsoro za a tambaye shi ba. Ko a ina aka haife ka.
Zare da abawa su ne ke ɗinke hula. Yaro da nagarta shi ne ke share ƙwalla.
Kawai sai na ce zo in raka shi. Wallahi ban taɓa zuwa gona ba irin gonan nan mai nisa.
To barkanmu da dawowa. To Hausawa dai kan ce ilimi shine gishirin rayuwa, kuma mun san cewar jihar Katsina tana daga sahun gaba a fannin ilimi a yankin arewacin Najeriya. To amma kuma an ce wai gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke maraba ba. Wane tanadi kuke da shi ku 'yan takarar nan guda huɗu a fannin bunƙasa ilimi a jihar Katsina? Idan zan fara da Dr. Dikko Umar Radda.
Ilimi shine ginshiƙin gabaki ɗayan rayuwa. Idan Allah ya ba mu wannan kujera, za mu ɗora daga inda gwamnatin Gwamna Aminu Bello Masari ta tsaya wajen inganta gine-ginen makarantu tun daga firamare da kuma sakandare har zuwa gaba da sakandare. Insha Allah za mu samar da tsare-tsaren da za su kawo ci gaba a ɓangaren ilimi.
Nura Kabir.
Assalamu alaikum. Mu a jam'iyyar mu, insha Allah idan muka samu wannan kujera, za mu inganta ilimi, za mu kawo tsare-tsare kamar irin ɗaukar nauyin ɗalibai da yara marasa ƙarfi da kuma ba da tallafi ga karatun da sauran wasu ayyukan da za su taimaka a samu sauƙi.
Imrana Jafar Jino.
To, kamar yadda muka sani, ilimi shine ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Za mu tabbatar da cewa mun bari tsohon tsari na baya wanda aka fara amfani da shi na bayar da ilimi kyauta, don muna ganin zai taimaka wajen 'ya'yan talakawa su samu su yi karatu. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an horar da malamai su samu ƙwarewa ta yadda za su ba da ilimi ingantacce.
Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke.
To dama ita magana ilimi, gwamnatin jam'iyyar PDP tun 1999 ilimi kyauta muke bayarwa, kuma in Allah ya maido mu za mu ci gaba da ba da ilimi kyauta da inganci da kuma rage cunkoson ɗalibai ta hanyar yin benaye da faffaɗa makarantu a ko'ina.
To kamar yadda muka ce tun da farkon shirin, za mu ɗauki tambayoyi a cikin wannan zaure, don haka idan akwai wanda yake da tambaya sai ya ɗaga hannun shi. Muna da makarafo da dama a cikin zauren nan, za a iya kawo mutum.
Assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isa Fage, kuma tambaya ta ga 'yan takarar nan ita ce, sun yi magana ilimi yanzu cewa za su faɗaɗa ilimi kuma ta hanyar ɗaukar malamai da gina makarantu. Shin ta yaya za su tabbatar da ingancin ilimin, ba gina makarantu gine-gine ba da tara yawan malamai? Wannan hanyoyi za su bi su tabbatar da cewa an samu ingancin ilimi, saboda yanzu abin da ake zargi shine ana biyan ɗalibai kuɗi su zana jarabawa ya da NECO, Amma kuma a bayan fage ba su suke zana ta ba, zana musu ake. Sai za a tabbatar da cewa yaran jihar Katsina suna zana jarabawa daidai da kwazansu?
To mun gode. Ga wata can mai gyara ɗankwali ta ɗaga hannu.
To ni tambaya ta a nan ita ce, idan Allah ya kai mu ya ba da wannan matsayi ga duk wanda Allah ya zaɓa, mu talakawa to yaya za su yi da mu? Mu talakawa yaya za su yi da mu? Saboda muna fama da matsalar tsaro da dai kuncin rayuwa dai duk muna fuskanta, muna shan wahalar samun abinci ya yi tsada sosai, yaya za su yi da mu?
Mun gode. Sai kuma ga wannan yana ɗaga hannu mai baƙin gilashi.
To, ni sunana Muhammadu Rabi. Tambaya na ga 'yan takarar nan shine akwai matsalar yunwa a Katsina. To idan Allah ya ba su dama suka shi, duk wanda Allah ya ba shi dama, me wani irin mataki, wani irin mataki ne za su iya ɗauka saboda yunwa ya tsaya?
Mun gode. Idan zan dawo gare ku 'yan takarar nan, mai tambaya na farko yana magana ne akan cewar ta yaya za ku tabbatar da ingancin ilimi a jihar Katsina, tunda akwai zargin da yake kan cewa akwai waɗanda ma ba su ne suke rubuta jarabawa ba. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ta ina za ka tabbatar da haka?
Wannan wanda ya tambaya nan haka take gaskiya. Domin a halin yanzu mun yi wani bincike, mun gane cewa duka malaman makarantar nan ma S power 'ya'yan wasu ne, wasu suka ba da su, wasu ba ma karatun, an ɗauke su an sa su cikin makarantu suna koya. To insha Allah mu muka hau, sai mun fara tsaftace malaman tukunna, mun gan su, mun ga takardu, sannan mu tabbatar da aikin malanta garin malami.
Dr. Dikko Umar Radda.
To, kamar yadda ya yi magana, 'yan S-Power ɗin 'ya'yan wasu ne. Mataki kenan da gwamnatin mu ta ɗauka na cewa bari mu saka 'ya'yanmu daga cikin waɗanda za su riƙa koyar da yara. Don mun san cewa insha Allah za mu riƙa sanin me ake ciki. Magana kuma da shi ne tambaya yana a hana ba da satar jarabawa. Na san dai ba gwamnati ce take zuwa tana zama ba, sai dai har yanzu dai ana maganar malamai, shi yasa muka ce za mu tsaftace malamai. Idan muka samar da nagartattun malamai, ina da tabbacin cewa ba za su bari ɗalibai su satar ansa ba.
Imrana Jino.
To ina ji kafin mai tambaya ya tambaya, na riga na bayar da amsa tun a bayani na farko cewa za mu tabbatar da cewa mun horar da malaman ta yadda za su fahimci yadda ya kamata a koya wa ɗaliban nan ilimi da kyau. Na biyu kuma a magance wannan matsala ta sace jarabawa. Tunda an ba wa yaro ilimi ingantacce, kin ga ba buƙatar abin nan. Sannan free education shine zai ba wa talaka dama su samu su 'ya'yansu su yi karatu a sauƙaƙe.
To lokaci ya yi halin nasa, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan muhawara, amma kafin mu sallama ina so zan ba ma 'yan takarar nan huɗu kowanne daga cikin su minti 1 ya faɗa wa al'ummar jihar Katsina wani abu da mu ba mu tattauna a wannan zaure.